Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4, zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Amin summa amin. Yau cikin yarda Allah da ikonsa za mu yi tsokaci ne akan matsalolin da mata suke fuskanta. A mun sha bayani akan wannan matsala, sai dai a me ake kiran shi, repeating, wato sai dai maimaitawa da kuma jan hankali, musamman ga su maza ɗin da kuma su 'yan uwa mata ɗin, ta wajen yadda za a inganta zamantakewan ba tare da an cutar da wani daga ciki ba. Bayani maimaituwa yake akan lamari waɗanda ya shafi mu'amala da kuma kyawawan halaye da ɗabi'u na zaman gidan aure. A so da yawa shi yasa magabata suke cewa idan za ka yi aure, ai addu'a ma suke. Idan tsoho yana tafiya akan hanya, ka zo ka ɗauki kayan shi ka kai masa gida, Allahu akbar, zamanin da ba yanzu ba, abin da zai fara fitowa daga bakin shi, idan iyayenka na raye, zai ce, "Allah sa ka rabu da su malam lafiya." Abin da zai biyo daga baya sai ce, "Allah baka mace ta gari." Idan wani abu ka kawo mishi, ko goro ko wani abu, zai ce, "A lallai ne, Allah baka mace ta gari." Wallahi azim, mace ta gari tana da tasiri a cikin zamantakewa al'umma. A duk lokacin da aka ce an samu mace ta gari, to za a samu nagartacciyar al'umma, al'ummar da za a alfahari da ita, al'ummar da ko da wannan ba ta, al'ummar za ta ci gaba da haɓaka, zai zamanto ana amfanuwa da wannan al'ummar sanadiyar me? Sanadiyar mace ta gari. Mun sha ba da wannan misalan, malamai sun sha ba da wannan misalan na magabata na dauri, na da shekara 1000 da wani abu da suka wuce, da na tsakiya da na kusa da tsakiya, nan baya bayan shekara 50 da suka wuce. Duk wanda za ka je ka jinjina shi a cikin manyan-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manya-manyan tabi'ai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ut tabi'in, idan ka bibiya duk wani gangaram, wani wanda ya shahara a rayuwa ta ɓangaren addini, ta ɓangaren jarinta, ta ɓangaren sadaukarwa, ta ɓangaren hadda alƙur'ani, ta ɓangaren yawan hadisai, idan ka bibiya za ka ga ya samo wannan tarbiyya ne daga mahaifiyarsa. Kuma har a naɗa ƙasa haka abin zai ci gaba da faruwa. Domin wallahi wannan maganar gaskiya ce, nono yana tasiri ga ɗa, yana tasiri ga ‘ya. Duk yadda ɗa ya zama salihi, ya zama to salihi, ‘ya ta zama to salaha, idan akwai wata gurɓatacciyar halaye daga uwarta, sai ka ga wannan naso na wannan uwar yana binta. Shi yasa ake cewa ka zaɓan ma 'ya'yanka uwa ta gari tun ma kafin ta zo fa kenan. Bari in tsaya nan. Bayani akan maza, wasu za su ce ba su da lafiya, wasu a'a, akwai kauce hanya da suke yi ta ɓangaren biya ma kansu buƙatu ta wasu hanyoyin da Allah bai wajabta ba.
Ga kuma iyalansu a gida. Ɓangaren maza kenan. Wasu kuma a'a, za su ce su haka suke, haka halittarsu take, kuma da gaske suke, ba ƙarya ba ne. Abubuwa ne suka kashi kashi uku. Akwai halittacciya wanda shi ɗabi'a ce tashi, baya da wani sha'awar mu'amala ta saduwa da iyali. Idan za a yi wata 5, shekara ma bata zo ba, shi ba abin da ya dame shi. Akwai waɗanda su kuma a'a, lalura ce ta jawo wannan. Akwai lalura-lalura da dama da suke sa mutum ba zai iya mu'amala da iyalin shi ba ko da yana so ya yi. Akwai kuma waɗanda suka kauce hanya kamar yadda na ambata, wanda mafi yawancinsu an yi bincike, su matan su suke ja, wato mazajen suke karkace hanya su fada cikin wata musifa ta daban. Sanadiyar me? Sanadiyar rashin kula, rashin tsafta, rashin magana mai daɗi, rashin kaza, rashin kaza, wanda shi zai assasa namijin ya tafi waje ya samu wata 'yar boko ko wata 'yar gayu tana masa kalamai, tana kwantar mai da hankali kamar yadda ba za a taɓa mai rabin rabinsa a gida ba, wadda za ka ga an tafi ana masha, ana alfasha, wa iyazu billahi. Kuma duk abin da ta ce tana so zai mata. Gashi da mata a gida, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, har huɗu. Amma a ce duka mata hudun nan ba wadda zai iya samu ya tsuguna a cikin ɗakinta ya samu wato natsuwar zuciya da tarairaya, sai dai wata a bayan fage ita ce za ta zo tana yin wannan aikin. To ana samun irin wannan matsaloli. Wani wancan da na faɗa, wani wannan da na faɗa, wani gashi. Shawarar da muke ba mata a nan, duk abubuwan da za ku yi kuna ƙoƙari ku ƙara ta yadda za ku inganta ma wato mazajenku mu'amala ta gari. Ba a ma miji ƙarya, ba a yaudaran miji, ba a munafincin miji, ba a zama ana gulman miji da wasu matan. In kika sake cikin wanda suka yi gulman nan da shi da su, wallahi ta za ta zagaya duk abin da kuka yi, wallahi sai ta gaya musu, sai ta gaya mishi. Kuma ita za ta shiga ta fita saboda ta ga daular da kike ciki da jin daɗin da kike ciki, tana hassadar wannan abin. Wallahi in kika sake sai ta fitar da ki. Maza, na sha magana, maza wasu irin mutane ne, musamman mazajen Hausawa, masu sauƙin kai a wasu al'amura, masu kuma zafin kai a wasu al'amura. Za ku yarda da ni idan na faɗi wannan maganar cewa a duk lokacin da mace ta yi sa'a ta samu miji wanda ya san amana, ya san zamantakewa, ya san wato daraja na ita macen, sai ka ga ya fi gallazuwa a wajen mata. Amma idan ta samu ɗan banza mai hayaƙin kai wanda zai riƙa kwarma mata ashar yana dukanta, sai ka ga sun fi biyayya. Me yasa haka? Wanda yake wulaƙanta ta sai ga sun fi ƙanƙame shi, amma wanda yake kyautata mata sai ga sun fi wulaƙanta shi. Wai me dalili? Matsalolin an yi bincike, mafi yawa kashi 100 kashi 70 daga mata suke na lalacewar maza. Kai har 'yan banzan ma da suke nema-neme, da babu matan banzan ba za a yi albashin ba. Barin baku nan, maudu'in yana tafiya ne akan mazajen da ba sa biya ma mata musu buƙata. Wasu su kawo uzurin kaza, wasu uzurin kaza. To ni shawarar da zan baki yar uwa shine, ba a girman kai, mijinki ne kuma a ƙarƙashin shi kike. Me yasa idan babu magi za ki tambaye shi? Me yasa idan manja ya ƙare za ki gaya mishi? Me yasa idan babu omo za ki gaya masa? Me yasa idan babu abinci za ki gaya mishi? Amma me yasa idan kina da buƙatar shi a matsayinki na 'ya mace ba za ki je ba? Me dalili? Ba faɗuwa kika yi ba 'yar uwa, ba gazawa ba ne, mijinki ne. Babu wanda zai biya miki wannan buƙatar a duniya sai shi. Saboda haka ki kai kanki. Wasu suna iya cewa sun kai kansu yaƙi, sun ƙara kai kansu yaƙi, Sun ta je sau uku, in za ki kai sau dozin sau 12 ki je. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, mu'amalar da nake magana a baya ta yadda za ku tafiyar da mazajenku, mafi yawancinku ba kwa iyawa kuma ba ku iya ba. Ba faɗa ba, ba zumbura baki ba, ba surutai ba, a'a. Cikin hikima da ƙwaƙwalwar da Allah ya baki za ki riƙa zama da mijinki lokaci bayan lokaci kina nusartar da shi wannan babban girman haƙƙi da yake kan shi, wanda ko da ya ce bai jin komai to ke kina ji ya kamata ya sauke miki wannan haƙƙin. Ki riƙa ce masa wannan matsala da ka take faruwa da kai, idan ta magani ne Allah ya jabta maka ka nemi magani. Idan kuma ta hali ne to ai ba kai ba ne, in kai ne sai kai zaman ka. A'a, to akwai wanda ke ƙarƙashin ka wanda kuma haƙƙin saduwar tana kanka, dole sai ka sauke. Shi yasa idan na kuma magana na ta baya nake cewa ku auri masu addini. Idan kika auri mai addini, har in ya san haƙƙoƙin da ke kansa na aure, in Allah ya da a cikin kashi 10 ko baki samu kashi 7 ko 8 ba, za ki samu kashi 5. To babban manyan haƙƙoƙin aure ko akwai saduwa. Ba zai saryar da wannan haƙƙi da ke kansa ba saboda ya san akwai abin da zai je ya tarar a lahira. Shawara ki riƙa gaya masa, a duk duniya ba ni da wani mahaluki wanda zai biya min wannan buƙata da nake so sai kai. Ya kamata ka duba wannan uzurin da wannan girman haƙƙi, domin abu ne wanda za a tambaye ni a lahira, kai ma za a tambaye ka. Irin waɗannan maganganu su ne suke shiga cikin ƙwaƙwalen wasu mazajen daga sun tafi ko sun je wani guri, idan suka tuna irin kalaman da kike gaya masa na tsoron Allah, na kulawa da haƙƙoƙi, sai ki ga namiji a cikin kashi 10 sai ki ga kusan kashi 5 an canza shi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Yaƙin ku za ku yi, ba wanda zai muku. Abin da kawai mu za mu muku sai dai mu ba ku shawarwari. Ga yadda zaki, ga yadda zaki, ga hanyar da ya kamata ki bi, ga hanyar da ya kamata ki bi. Wannan matsala ta rashin biya wa mata buƙata matsala ce wadda ta zama ruwan dare. Sannan matsala ce wadda take neman sirri. Ba abin da za ki ɗiba ba ne ki je ki gaya ma waccan, ki je ki gaya ma waccan, ki je ki gaya ma wannan. Ko iyayenku ba sa sanin wannan matsala sai tura ta kai bango, kuma haka ya kamata. So me ya kamata ki yi? Dabaru da muke ta koya muku a Tilawa TV, nasihohi da shawarwari su za ku riƙa ɗauka da maganganu masu taushi, masu kwanciyar rai, wanda za ki zo a wajen magana kina yi kina ɗan hawaye wanda zai tausaya. Namiji yana da tausayi. Saboda haka ba wai kawai tun da shi ya totse ba ke ma ki boɗare. Za ku yi ta tafiya a haka, a yi ta samun saɓani ko ba ku rabu ba kuma auren ba daɗi kamar yadda ake ciki yanzu. Za ku yarda da ni akan wannan maganar. Saboda haka maza kuma mu ji tsoron Allah, mu tabbatar kiwo aka ba mu kuma Allah zai tambaye mu wannan kiwon. Nakan ce a koyaushe, wai shin ba ka tunanin kai kana da 'ya'ya ko ka haifa ko ka aurar? Idan aka yi ma 'yarka abin da kake ma uwar wannan 'ya'yan, ita ma uwar yarinyar nan fa 'yar wasu ce ka je ka ɗauko. To idan 'yarka ta zo tana gaya maka ga abin da mijinta yake mata, dan girman Allah ya kake ji? To shikenan kai kuma dan an girma kana ganin an zama ɗaya, kana ganin ita ma ba 'yar wasu ba ce, kuma haƙƙin baya kanka, yana kanka. Idan abin da ya shafi magani ne, a tashi a yi, a yi ta ƙoƙari. In ta ga ƙoƙarinka ita da kanta za ta sallama, ta san ba yin ka ba ne, yi ne wanda an riga an nema. Idan kuma ya zamanto kai mai biye-biye ne, to sai ka gyara ka ji tsoron Allah. Ita ƙarƙashinka take, za ka iya sarrafa ta tun da yadda kake so. Shi yasa aka ba da hukunci ma Alƙur'ani, idan ta yi kaza kai mata kaza, ka ƙaurace mata, in ta yi kaza kai kaza, saboda kai ne babba ita ce ƙarama. Bai kamata wai dan matarka ta zama 'yar ba ruwanmu ba, 'yar ba tsafta, 'yar ba kaza, wai kuma sai ya zamanto ka yi amfani da wannan daman ka shiga wani hali na wanda zai halakar da kai, ya halakar da ita. A'a, a matsayinka na babba mai hankali sai ka yi amfani da hankalin da Allah ya baka, sai ka yi ƙoƙarin yadda za ka gyara gidan. Wannan shine abubuwan da muke ta faɗa a kullum. Idan kuma ɗan ba ruwanmu ne kai, Kar ka nuna buƙatar kanka, kai dan ɗan kai baka da sha'awa, kai baka da kaza, to 'yar mutane fa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara wannan halaye. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa shawarwarin da muke ba mu, mu da kanmu da masu faɗan da wanda suke ji, mai amfani da su. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.